Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabar Mu, wallafar Lubna Safiya. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji. Waya ce ta sake zubucewa Bilal daga hannun shi a karo na biyu. Sosai yake kokawa da numfashin shi, sai dai wannan karan a juye ta faɗi yana ganin sikirin ɗin. Bai san iya mintunan da ya ɗauka ba kafin ya ga kiran Aisha ya shigo. Dariya ya wannan karan saboda abin ya fara fin ƙarfin shi. Nata kiran na yankewa na Ayya ya shigo. Ayya, ya kira da wata dariya da ta fito da sautin kuka na ƙwace mishi. Da gaske ƙarshen duniyar shi ne ya zo, sosai yake tabbatar da hakan lokacin da idanuwan shi suka wani irin raɗaɗi suke kafa akan sikirin ɗin wayar da ƙarar ta daina zuwa kunnen shi. Yana kallon ta, in wani kiran ya yanke sai wani ya sake shigowa. Kiran mutane da kamar sun san abin da ya faru, kamar suna jira ya ɗaga ne su fara jiyo tambayoyin da ya san ba shi da amsar su. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Har ta sauka daga cikin napep ɗin, jinta take kamar a wata duniya ta daban. Ta yi gaba ya yi mata magana, "Hajiya, kuɗin." Jakarta ta buɗe, bata san nawa bace, ta ɗauko ta miƙa mishi. Ta juya ya sake cewa, "Ga canjin, ko kin bar mu." Hannu ta sa ta karɓa tana zubawa a cikin jakar, ko zage ta bata yi ba. Ta sha jin kalmar tsiraici, ta ɗauka tsiraici shine ka rabu da tufafin jikinka, sai yau ta fahimci akwai tsiraicin da ya girmi rabuwa da tufafi. Akwai suturar da ba kaya ba ne kawai yake saka jin ta a ranka. Haɗuwa take da mutane a hanyar hostel ɗin, musamman da ta shiga, sai ta tsinci kanta da jan mayafinta tana ƙara gyara shi. Babu inda yake buɗe a jikinta, amma jinta take kamar bata saka komai ba, kamar kowa na ganin duk wani tsiraici da yake tare da ita. A daddafe ta ƙarasa ɗakin su, babu kowa sai Anisa da take zaune a gefen gadon Laila ɗin. Da yake nata saman na Laila ne. In ba lokacin bacci yayi ba a nan suke zaman su. Wasu ranakun ma in tayi bacci Laila ba ta tashin ta. Yau ita ba ta yi lecture ba sai ƙarfe 12 na rana. Tana dawowa ruwa ta ƙara watsawa, ta samu waje ta kame, ta ɗauki waya tana dannawa. Da yake ta ci abinci a restaurant, yayarta ta turo mata banner ɗin Zara Tabi'u, sukan siyi donut ɗinta sosai. Matar ƙarshe ce. Ta je gidan yayar tata ne ta samu donut. Duka tunaninta Zara Tabi'u ne, ko da ta faɗa mata ita tai sam bata yarda ba. Sai da ta kwana ta ga ta yi a gabanta. "Inna lillahi, anti, yaushe kika koya? Ina kika koya?" Murmushi anti ta yi. "Zara Tabi'u ɗin ce fa ta koya kwanaki. Kin san na yi saving lambar ta saboda siyan donut? To shine na ga tana talla za ta koya yanda ake yi online 5,000." Ware idanuwa Anisa tayi, za ta yi abubuwa da yawa da 5,000. Kuma har kika iya haka? Ta yi maganar cikin rashin yarda. Dariya antin ta yi mata, "Akwai videos haka sosai ake ganewa. Dan su Ammar sun fasa min sikirin ɗin wancan wayar ne da na nuna miki, ki yi joining in za ta sake." Bata yin ba ko antin ta turo mata, amma duk wani donut da za ta siya sai ta ji kamar bai kai na Zara Tabi'u ba. Shi ne da safe da ta tashi ta ga anti ta turo mata banner ɗin, ta zaftare rabin kuɗin koyarwa daga 5,000 zuwa 2,500. Gara dai ta koya ta huta, in ta koma gida ta dinga cin kuɗin yayinta, dan tana da kwalayen donut ɗin. In sun ce ta yi musu oda sai ta karɓe kuɗin ta yi a gida ta saka a kwalin. In sun cinye ta bi ta kwashe. Lambar waya take ta duba ko iri ɗaya ce da wadda take da ita. Ta gama dubawa kenan ta ga ita ɗin ce. Sai ga Laila ta shigo ɗakin kamar an koro ta. Kallo ɗaya Anisa ta yi mata ta ce, "Laila." Tana sako da ƙafafuwanta daga kan gadon. Tsaye Laila ta yi bakin ƙofar, so take wani abu da zai nuna mata mafarki take yi ya faru. Kamar an ce Anisa ta girgiza ta, tana tashin ta yadda ta saba da faɗin, "Ke banza, takwas saura." A ranakun da suke komawa sallar asuba bayan sun makara. Amma kallon da Anisa take mata ya tabbatar mata da cewa ba mafarki take yi ba. Idanuwanta biyu. Ta dai kasa ƙarasawa cikin ɗakin ne, ƙafafuwanta take ji sun yi wani irin sanyi. Ganin haka ya sa Anisa ajiye wayar tana sakowa daga kan gadon, ta zo ta kama ta. "Laila, lafiya?" Kai ta girgiza ma Anisa da ta kama ta tana janta zuwa kan gadon. Sai da ta zauna sannan jikinta ya fara ɓari. "Don Allah menene, me ya faru? Ko wani ne ya rasu?" Anisa ta ƙarasa muryar tana karyewa. Gabaki ɗaya yanayin Laila ya gama ɗaga mata hankali. Ta san yadda mutuwa take, yayanta ya taɓa rasuwa, ta kuma ga kalar hargitsin da kowa ya shiga. Yanayin Laila ya nuna cewa tana cikin matsanancin shock, labari ba ne mai kyau ke haifarwa. Shi yasa gabaki ɗaya hankalinta ya tashi. "Ki saka min ruwa in yi wanka," Laila ta faɗi daga ƙasan maƙoshinta. Wataƙila ruwa da sabulu su fitar mata da daudar da take. Ƙila kuma idan ta saka ruwa a fuskarta za ta farka. Babu musu Anisa ta tashi, sukan ajiye ruwan zafi a flask ko don shan shayi. Shi ta juya mata a bokiti da kanta ta kai mata banɗaki, ta dawo tana faɗin, "Tashi ga ruwan can."
Mayafi kawai Laila ta cire, ko tawul bata ɗauka ba ta fice daga ɗakin. Da yake sukan ɗiba ruwa da botukan wankan nasu da sun fito ban ɗaki sukan saka omo su wanke shi har bayan. Shi yasa ta san ruwan ciki mai tsarki ne. Karkatawa ta ta fara wanke hannunta a karo na farko da take jin sauƙi irin na addinin Musulunci. Niyyarka a zuciya ne idan ka ɗaura ta tayi, ba sai ka faɗe ta a fili ba. Ba ta da ƙwarin gwiwar motsa leɓɓan da ɗaura niyyar wannan wankan take tunanin ya zame mata dole. Tashin hankalinta bai faru ba sai da ta wanke fuskarta tana sake buɗe idanuwanta a cikin banɗakin. A daddafe ta ƙarasa wankan, kayanta ta mayar tana fitowa can ta baro botikin, sai Anisa ce ta koma ta ɗauko. Doguwar riga ta ɗauka ta saka, kayan jikinta da take da tabbacin ta gama saka su har abada. Wayarta ta buɗe jaka tana ɗauka tana kallon yadda hannunta yake ɓari. A ƙasa ta zauna, tambayoyin Bilal ne suka dawo mata, amma yadda ta kula ya kasa gane yadda aka yi abin da ya faru ya faru. Haka ita ma take cikin wannan ruɗanin. Ta san sanda ta shiga ɗakin nasu, ta tuna sanda ta zauna har ta sha ruwa, amma daga nan babu abin da za ta iya tunawa banda tashin hankali da wani irin firgici mara misaltuwa. Da ƙyar ta iya lalubo lambar Bilal tana kira shi, bugu ɗaya ya ɗaga. Ba mafarki ba ne Hamma. Ta furta da wata irin nisantacciyar murya. Girman kalaman na zauna mata da wani irin yanayi da ya birkita komai. Wayar ta sauke daga kunnuwanta tana ajiyewa a gefe kafin ta janyo ƙafafuwanta ta haɗe su da jikinta. Har lokacin jinta take kamar ba ta da kaya. Martabarki darajarki Laila, martabarki suturarki. Kalaman Mami suka dawo mata. Kalaman na tuna mata da Mami, Mami, Mami take kira cikin wani irin tashin hankali. Duk wata nasiha da take mata tana dawo mata ne da gaske martabar ta suturar ta ce a wajenta. Suturar da bata gane mahimmancin ta ba sai yanzu da take jin bata tare da ita. Kuka take nema amma sam ya ƙi zuwa. Banda wani irin numfashi da take ja tana fitarwa kamar mai ciwon asma, babu abin da take iya yi. Bata san shigowar Anisa ɗakin ba sai da ta ji ta kama ta. Don Allah ki min magana Laila. Cewar Anisa da hawaye cike taf a idanuwanta. Don ita bata son tashin hankali sam. Sai lokacin wani kuka yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta tana saka shi cikin shashsheƙa. Ko ina na jikinta ɓari yake. Ki yi haƙuri, amma ban san me ya same ki ba ko me ya faru, don Allah ki yi haƙuri. Anisa ta ce tana ƙara riƙe Laila a jikinta, yanayin yadda take kukan ne yake ba Anisa tsoro. Saboda bata taɓa ganin ta cikin yanayi irin wannan ba. Wayarta ce ta fara ringing, Anisa ta ɗauka tana dubawa aka rubuta Mami Love a jiki. Gyara ma Laila kwanciya tayi a jikinta. Don Allah ki yi, kin ga Mami tana kiran ki. Wata irin miƙewa Laila tayi tana jin kamar an watsa mata ruwan zafi. Fuske wayar tayi daga hannun Anisa tana kife ta akan cinyarta. Kamar hakan zai hana ta gurin da take jikinta ƙara ɓari yake cike da sabon tashin hankali. Ji take kamar Mami ta gane, kamar ta san me ya faru shi yasa take kiranta. Tana yankewa wani kiran na sake shigowa amma ta kasa dubawa. Sau biyar ana kira tana yankewa, kukanta ne ke ƙara tsananta saboda tashin hankalin da take ciki. Saboda ta san duniyar ta ce gabaki ɗaya ta zo ƙarshe shi yasa Mami ta gane. Shi yasa take kiranta, ba ta da abin da za ta faɗa mata. Fyaɗe shi ne kalmar da ta dace a yanayi irin wannan. Ita kuma a ce kalma guda ɗaya da za ta iya laɓewa a bayanta don samun sauƙi. Amma zuwan kalmar tunaninta alaƙanta Bilal da wannan kalmar kawai barazana take ƙarawa shige da ficen iskarta. Ko ƙwaya Bilal ya sha ba zai taɓa mata fyaɗe ba, ita ta sani. Ita za ta ba da shaidar waye Bilal, shi yasa ba ta da kalmar da za ta fassara abin da ya faru ba ta da shi. Da duk daƙiƙa da yadda ruɗani da tashin hankalinta suke ƙaruwa. Wani irin mugun abu ne wannan yake faruwa da su. Kamar wanda aka yi wa asiri. Asiri ne kawai abu ɗaya da take da shi da zai fassara mata abin nan ta yarda. Sai kuma iskokai, amma a iya saninta ba ta da iska, haka ma Bilal. Sai dai akwai iskar da ba ta bayyana sai daga baya. Wataƙila abin da ya faru da su kenan, amma wa za ta yi wannan bayanin ya gane? Ke yanzu kina tunanin shi Rayyan ɗin da kike biyewa idan tsautsayi ya gifta a tsakaninku zai aure ki? Kalaman Mami suka dawo mata sun kuma tuna mata da Rayyan da ya fice daga kanta na wucin gadi. Na shiga uku na Anisa, na shiga uku na. Ta ce cikin firgici. Ki daina Laila, babu kyau faɗar haka, ki daina don Allah, ki yi addu'a ko ma menene zai zo da sauƙi. Kai Laila take girgiza mata, wasu irin hawaye masu ɗumi na zubo mata. Jiya da ta ga yanayin da bata taɓa gani ba a cikin idanuwan Rayyan, a karo na farko jiya ya mata kalmar murmushi da bata taɓa gani ba. Za ta rantse daga zuciyar shi ya mata wannan murmushin bayan ta faɗa mishi tana son shi. Kamar yana son gaya mata ita da shi ɗin za su iya faruwa. Possibility ɗin zaman su a ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin masoya zai iya kai su aure wata rana. Ta hangi cikar burinta a ƙwayar idon shi. Da ya ce ta tafi sai daga kamar akwai roƙon da yake mata, kamar yana bata amanar kanta ne kafin ya dawo.
Bana son kowa a kusa da ke Laila. Ya sha faɗa mata a wasu lokuta takan gane zai faɗi kalaman tun kafin ya furta su. Da wane ido za ta kalle shi? Ya za ta yi mishi bayani ya gane? Zai fahimce su ita da Bilal idan suka yi mishi rantsuwa da su kansu har yanzu ba su sanya aka yi abin da ya faru ɗin ya faru ba. Wayarta da ta sake ɗaukar wuri ta katse mata tunanin da take yi. Wannan karon da wani irin bugawa zuciya ta sa hannu ta birkita wayar tana ganin Hammana a rubuce, bakinta da matuƙar nauyi ta iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin yanayi da take da bata sanya za ta fassara shi ba. Ashe haka tashin hankali yake bata sani ba. Ashe haka asalin firgici yake. Ko ranar da ta fito ban ɗaki cikin dare ta ga gifci ta yi tunanin aljanu ne, bata firgita irin wannan da take ciki yanzu ba. Tashin hankali ne da babu wanda zai taɓa fahimtar ta sai wanda ya taɓa shiga cikin irin yanayin da take yanzu. Wayarta da ke guri ta ga Anisa ta miƙa hannu ta ɗauka, da sauri ta riƙe hannunta. Ba ɗaga zan yi ba, zan saka a silent ne. Ta yi maganar cikin wani irin yanayi. A silent ta saka mata wayar tana miƙewa ta ajiye gefenta. Fita dai daga ɗakin, ruwan sanyi ta siyo ta dawo. Guda ɗaya ta ɗauka ta tsiyaya a kofi ta zo tana ba Laila ɗin da ta girgiza mata kai. Ki sha don Allah, wataƙila ki ɗan ji dama-dama. Hannu biyu ta saka ta karɓi kofin saboda yadda jikinta yake ɓari. Shan ruwan tai sosai. Anisa ta karɓi kofin tana ajiyewa a gefe. Miƙewa tai ta fita da ɗauro alwalar la'asar tana tuna wa Laila yadda ita ma ba ta yi sallar ba. Da ƙyar ta iya miƙewa tana ɗauro alwala a karo na farko. Ta tsinci kanta da kunyar tsayawa a gaban Ubangiji. Sai take jin kamar ita ɗin bata cancanci tsayuwar ba. Kamar tana da tarin laifuka da bata san yadda za ta fassara su ba. Har Anisa ta idar ita tana rakuɓa a gefen gado. Ki sallah asar da saurin wucewa, ki samu ki yi sallah sai ki sha Panadol ki ɗan kwanta sannu. Kai da jinjina ko da ta gabatar da azahar ta sake miƙewa ta gabatar da la'asar ta idar Anisa bata ce komai ba. Hannuwanta ta ɗaga tana rasa abin da ya kamata ta roƙa. Gabaki ɗaya addu'o'inta ba sa yin tsayi ko da can. Idan ta yi wa iyayenta da suka rasu sai Mami da Abu. Sauran tana fatan samun Rayyan ne, sai kuma Bilal shi ma bata taɓa mantawa da shi a cikin addu'o'inta ba. In ta yi ta ma sauran 'yan uwanta shikenan. Lokuta da dama sai ta yi niyyar miƙewa sai ta ji kamar bata kyauta ba, kamar saboda Rayyan da Bilal ya kamata ta yi wa Ayya ita ma. A ranakun da abin yake ci mata rai takan koma ta ce Allah ya raya miki duk yaranki cikin aminci Ayya. Allah ya yafe miki, ni ma na yafe miki duk da ce mun mayya da kike yi. Wasu ranakun kuma turo leɓɓa take yi ta miƙe abinta yadda Ayya ba ta son ta ita ma hakan nan take ji. Amma yau ta rasa abin da za ta roƙa a karo na farko ta rasa. Tana tsananin roƙon sauƙi ko kasancewa abin da yake faruwa mafarkanta da bai san ba haka ba ne. Mami, mami na, Allah ka ɗauke duk sauƙin a kaina ka bata Allah mami na, mami na. Shi take faɗa hawaye masu zafin gaske na zubar mata. Nan take ta zauna kan dadduma tun tana iya faɗar kalamai har suka ɓace mata. Banda mami da take kira tana wani irin kuka babu abin da take iyawa. A nan magariba ta same ta ta tashi ta yi isha ma haka. Duk yadda Anisa ta zo ko ruwan shayi ta kurɓa ƙi ta yi. Zuwa 10 dare sanda ta kwanta zazzaɓi ya rufe ta kuwa. Tun Anisa na mata sannu har ta daina amsawa tana jin ta ta taɓa ta ta lif don Anisa ta samu bacci. Sannan kuwa ta hau sama tana kwanciya. Buɗe idon ta tai dan duk idan ta rufe ba ta ganin komai sai ita da Bilal abin da take tunani mafarki ne. Tambayoyin da take da su ne idan ta fito da su fili zai iya barazana da imaninta, shi yasa ta zaɓi ta ci gaba da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko za ta samu sauƙin da kalmomin sukan samar a yanayin tashin hankali. Tunda ta sauke wayar daga kunnenta take cikin tashin hankali har ciwon kai ya taso mata. Tunda aka yi wayar hannu ko ta ce tunda Bilal ya mallaki tashi wayar ko suna gari ɗaya sai mata kira fiye da huɗu a rana duk a cikin yaran Bilal ne za ta fiye da awa 2 ya kira ta ya tabbatar mata da cewa yana lafiya ko da kuwa ya sanar da ita cewa zai wuce awa 2. Shakuwar da take tsakaninta da yaranta gabaki ɗayansu Rayyan ne kawai bata kira a waya ba. Sai da ta jima bata kira shi ba saboda ranta kan ɓaci idan bai ɗaga ba, gara ta kira Bilal ta ji ya yake. Amma ita ko su Rukayya suka je makaranta in ta musu kira goma goma kafin su dawo ko muryoyinsu ta ji sun sauya sai ta gane. Shi yasa tun da safe da bata ji Bilal ba ta kasa samun nutsuwa. Ko da yana lecture zai mata text ya faɗa mata, yana kuma fitowa zai kira ta. Ko Abu ba ta waya da shi yanda take da Bilal. Wani sim Bilal ya ɗin ya siyo musu ya bata guda ɗaya. Duk wata yake tura mata kuɗi sai ta ɗauka. Haka za su yi ta labari ba kama hannun yaro. Kwanaki Khalifa da ya same ta suna waya bayan sun gama yake cewa Hajiya Ayya da ɗanta. Dariya ce. Ku ko katin kuma ba kwa ji. Ni da nake saka katin ma ba a kira na haka. Dariya ta kai sosai. To dan ubanka kafin ka saka min kati sau ɗaya mijina ya saka min sau 50. Kuma wannan layin Bilal ne ya siyo mana shi ba a ɗaukar kuɗi duk wata ake saka shi ko 600 ne. Khalifa ya dariya. Takan ga mamaki a fuskar yaran nata Na kalar shaƙuwar da ke tsakaninta da Bilal. Har tsoro takan ji wata rana kar abin ya dasa kishin Bilal a ransu, amma ko na rana ɗaya bata taɓa gani ba. Suna ƙaunar shi kamar daga cikin ta ya fito, ko dan Bilal ɗin nata haka yake. Da wahala ka zauna da shi haka baka ƙaunace shi ba, ko dan yadda zai dinga kaffa kaffa da ɓacin ranka. A duk gidan daga shi sai Haris za ta yi wa wannan shaida, don ko yanzu duk cikin yaran Maryama babu wanda take ji a ranta kamar Haris. Shi ɗin ne yake kiranta kullum su gaisa har ma su yi labari. Ko yanzu da aka yi maganar auren shi da 'yar wajen Yaya Ayuba, kuɗinta na nan tana warewa da za ta bashi gudunmawarta. So take ta yi hidimar auren yaron kamar yadda za ta yi ta su Bilal. Yanzu wayar da ta bi da kallo da take sake kiran Bilal, amma wannan karon a kashe ma ta ji wayar tashi. Abin da ya ƙara ɗaga mata hankali matuƙa, ta kira Rayyana ma har sau huɗu bai ɗaga ba. Ta san yana Bauchi, yayin take tunanin yadda idan har Bilal ya ɗaga waya za ta saka ya tura mata lambar abokin shi guda uku ko fiye da haka yadda za ta kira su idan ba ta same shi ba a duba mata a gani ko lafiya. Ta yi tunanin kiran Abu amma ba ta son ɗaga mishi hankali. Gara ta bari ya dawo tunda ya kai wannan lokacin bai dawo ba. Ta san wani abu mai muhimmanci ne ya tsayar da shi, nata hankalin dai ya ƙi kwanciya, ga yaran duk suna gidan Yaya Ayuba. Shiru sai ita kaɗai a falonta ta saƙa wannan ta kwance. Sallama ta ji, sallamar da sai bayan ta amsa sannan muryar ta ƙarasa ƙwaƙwalwarta da wani yanayi da ya sa ta ɗaga kai ta kalli ƙofar inda Mami take tsaye a tsorace. A nata ɓangaren ita duk cikin daren jiya ta farka da faɗuwar gaba. Haka ta ƙarasa daren cikin salloli. To tun da gari ya waye kuma jikinta yake a sanyaye, rabonta da yanayi irin wannan tun rasuwar mahaifiyarta. Addu'a ta dinga yi sam hankalinta bai kai kan Laila ba, sai ta mata kira ya kai 10 da safe bata ɗaga ba. A yinin ranar in ba wayarta aka duba ba ko ta Laila babu yanda za a gane yawan kiran da ta yi mata. Har duba ta ko ta ajiye lambar Anisa da Laila ta taɓa kiranta da ita. Tana faɗa mata ɗakin su ɗaya da Anisar, amma bata ajiye ba. Kusan duk wata baƙuwar lamba da ta iya gani a wayar sai ta bi ta kira cikin son gano lambar Anisa, amma bata samu nasara ba. Idan ta kira wani cikin yaran tabbas hankalinsu zai tashi, shi yasa ta kira Bilal. Shi ma sau huɗu bai ɗaga ba, kuma ta san in dai ya gani zai kira ta. Haka kawai ta kasa samun nutsuwa. Musamman ma jimawar nan da ta kira Bilal ɗin ta ji wayar shi a kashe. Haka ta Laila sosai zargin ko lafiya da take ya tabbata. Ta san ba shiri suke da Ayya ba, na rana ba su taɓa shiri ba. Duk kuwa yanda ta so hakan ya faru. Amma akwai lokuta da dama da suka ajiye rashin jituwa da yake tsakaninsu su yi maganar fahimta. Musamman lokutan da ya kasance ya shafi wani a cikin yaransu. Ko kwanaki baya da Haris ya samu hatsari, Ayya ce kiran shi na ƙarshe, don haka ita aka kira da wayar shi. Bata ma kira Mami ba sai da ta je asibitin wajen Haris, sannan tunanin ya zo mata. Shi ma Haris ya bata lambar Mami don bata taɓa sanin yadda lambar ta take ba. Kuma sai Mamin bata je ba ta bar Ayya da Haris ɗin da yake ta ce mata ba wasu ciwuka ya ji ba. Ya bugu ne har ya suma kuma ya dawo hayyacinsa amma an mai ɗinki. Ana gama aka ba su magunguna suka tafi gida. Shi ne karo na farko da Ayya ta dinga jera kwanaki tana shiga ɓangaren ta tunda can Haris yake wuni. Ba kula ta take ba, za ta duba jikin shi ne da ɗan zauna su yi hira. Da aka kwana huɗu ma sai Haris ɗin ya dinga wuni a falon Ayya ɗin, yasa yau take da yaƙinin Ayya za ta kula ta in dai zancen yara ne. Duk kuwa da yadda ta san ba ta ƙaunar Laila, duk a cikin gidan ita da Laila ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora musu. Maryama, Ayya ta kira cike da alamar tambaya, saboda sai da ta ji kanta ya ƙara sarawa, ta san akwai dalili babba da zai shigo da Mami ɓangaren ta. Cikin rawar murya Mami ta ce, ban san ko kin yi magana da su Bilal ba. Dan Allah zan ji ko Laila tana lafiya ne, tun safe nake kiran wayarta ba a ɗaga ba, yanzu kuma a rufe. Bilal ma na kira shi bai ɗauka ba, yanzu ma na sake gwada shi ma tashi wayar a kashe. Mami ta ƙarasa maganar muryar ta na karyewa cikin tashin hankali Ayya ta ce, ni ma ina ta kira ba a ɗaga ba. Yanzu nake son abun su ya shigo, bana so in kira in ɗaga mishi hankali. Kai Mami ta jinjina, Allah ya sa dai lafiya, na kasa samun nutsuwa wallahi. Numfashi Ayya ta sauke. San Mami ba za ta gane yadda take ji ba, saboda wataƙila ita Laila kan yini ba su yi magana ba, saboda haka rashin wayar su yau ba abin da zai ɗaga hankali ba ne. Amma ta san ko a cikin yaranta ta faɗa wani duk yau tun safe ba ta yi magana da Bilal ba hankalinsu zai tashi, za su san ba lafiya ba. Suna nan tsaye Rukayya ta ƙaraso ita kanta mamakin ganin Mami ta yi tsaye a ƙofar tasu. Mami, lafiya dai ko? Cewar Rukayya. Mami ɗin ta matsa ta shigo cikin ɗakin Ayya ta kalla. Me yake faruwa? Ta sake tambayar ta gabanta na faɗuwa. Babu komai. Mami da Ayya suka amsa a tare. Suna saka Rukayya kallon su cike da rashin yadda. Me yasa za ku amsa min a tare idan babu komai? Me yasa? Ina Abu? Abu bai dawo ba ne? Rukayya sai maganar da wani irin tashin hankali da yasa Ayya faɗin. Don ubanki ƙarya za mu miki to? Idanuwan Rukayya sun fara tara hawaye saboda ta san Abinda duk zai haɗa Ayya da Mami waje ɗaya haka suna tsaye hatsaniya bata tashi ba to mai girma ne. Kuma ta fi kawo ranta cewa abu ya ganin yadda hankalinta ya tashi, shi yasa Mami ta ce, ke ba wani abu ba ne ba fa. Laila ce ban samu a waya batun safe, shine na zo amsar ɗaya lambar Bilal ɗin in kira ya duba ta. Numfashi Rukayya ta sauke, wani abu yana nutsawa a zuciyarta jin ba abu ba ne. Ni ma na kira bata ɗaga ba, ta saka hoton wasu takalma jiya, sai ni mata magana ta ce ƙawarta take siyarwa. To ina so in tura kuɗin, na ɗauka ko tana lakca ne shi yasa. Na san lafiya insha Allah, wataƙila wayar ta faɗi ko ta ajiye wani waje. Kai Mami ta jinjina, ita san ba ta yi wannan tunanin na cewa zai iya zamana wayar Laila ce ta faɗi ba ko aka sace, sai ta ji ta ɗan samu nutsuwa. Allah ya sa lafiya dai, sai an jima ku zan ci gaba da ƙara gwadawa. Cewar Mami tana juyawa har ta taku biyu Ayya ta ce, Maryama. Juyowa Mami ta yi. Idan na same su zan aiko Rukayya ta faɗa miki. Kai Mami ta jinjina haka kawai, ƙwalla na cika idanuwanta. Shi yasa ta kasa cewa komai ta tafi kawai. Akwai wani abu a cikin idanuwanta da ya taɓa zuciyar Ayya. Ta san yadda tashin hankalin ta rarrabe akan ko yaronka yana lafiya yake. Shi yasa ma ta ajiye kishi da tsanar da ta yi wa Mami ɗin a gefe yau. Suna nan zaune tana ɗan amsawar Rukayya daidai cikin tsegumin malaman makarantar su da kuma rashin mutuncin su da take mata don ta ɗan rage damuwa. Abu ya shigo. Suna gaisawa da Rukayya ta tashi tana barin ɗaki da yake girkin Mami ɗin ne. Ta so ya ci abinci tukuna ta faɗa mishi, amma ya santa ya karanci damuwa a fuskarta. Lafiya dai Maimuna? Kai ta girgiza a hankali. Duk yau tun safe ban yi magana da Bilal ba. Ina da kiran wayar shi ba ɗauka ba, sai babu jimawa kuma Rayyan ya kira ni yana tambayar ko na yi magana da Bilal ɗin, kaga kenan shi ma ba su yi magana ba. Cikin tashin hankali Abu yake kallon ta tunda ta fara magana. Shi ma yau aiki kawai yake, amma tunanin yaran shi ya addabe shi, musamman da Bilal ɗin bai kira ba ko da suna wani mitin da yammaci. Lokaci zuwa lokaci ya dinga duba wayar shi ko dan ya san zai kira shi. Cikin hira zai faɗa mishi Rayyan ya sauka Bauchi lafiya, tunda ya san shi Rayyan ɗin ba zai taɓa kira ba. Ta hanyar Bilal yakan san Rayyan yana lafiya, to kuma hidimar da yau tana da yawa, amma yana tunanin su. Har Laila ba su yi magana ba, gara ma ita Laila ya kira bayan azahar ba ta ɗaga ba. Kuma yanzu Maryama Tubarnan ta ce ba ta samu Laila a waya ba. Wannan karan da kallon da yake mata haɗi da yake da mamaki, duk da batun yanzu ya san akan su yaran za ta iya ajiye duk wani abu tashin hankali a gefe. Ya ji daɗi sosai, ya ji daɗi har cikin ran shi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu na san lafiya. Yanzu haka wayoyinsa suka kai wani waje, idan har zuwa anjima ba a samu ba, gobe da safe sai in kira a je a duba su. Kin ga yanzu ba za a ƙure mutane cikin daren nan ba dan suna jin kunyar ka. Kai Ayya ta jinjina mishi, duk da haka sai da ya ƙara zama a wajen nata ya tabbatar ya ga murmushi a fuskarta. Sannan yana fita daga nata ɗakin, wayar shi ya zaro yana kiran abokin shi da yake Zaria, amma bai ɗaga ba, baya son ya ƙara rikita Ayya. Amma akan yaran shi ya fi rauni sosai, zuciyar shi take bugawa, yunwar da yini da ita ta ɗauke ɗaf. Ɗakin shi ya nufa inda ya samu Mami ta shirya mishi abinci. Shigowar da ta yi ya sa shi ɗaukar plate da kanta ta ƙarasa ta zuba mishi abinci. Ya san bata ci ba, shi yasa ya saka cokali biyu. Bata yi mishi gardama ba ka suka dinga tura abincin ba dan yana musu daɗi ba. Insha Allahu babu wani abu da yardar Allah, lafiyar su ƙalau. Kai kawai Mami ta iya ɗaga mishi, amma yanayin jikinta yana ƙara tabbatar mata da babu lafiya. Kawai addu'a take a zuciyarta, haka ma Abu. Daren duka ukun cikin wani yanayi suka yi shi, kowa da abin da yake sakawa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.